To yana da gyambo a kafar shi. Yana zaune a cell, shi kadai rage. Aka ce, "Kai dan ubanka, baka da mai belin ka ne?" Ya ce shi bai da kowa, bai san wanda zai kira ba. Aka bar shi ya kwana ɗaya. Ka ji ba? Ya kwana biyu, ba wanda ya zo. Ya ce kwana uku sun shiga ana ɗan kai mai abinci. Kwana uku ya sai gawo shi ya mutu.
Subhanallah.
A cell. Ya ce wallahi Mustapha, hankalin DPO mai tashi, yanzu ya za a yi? Aka yi shawara. Daga cikin station ɗin da abin ya faru, ci ba wanda ya sani. Aka ɗauki gawar da aka sa ta a mota. Ya ce aka tafi, aka tafi da gawa a irin a sirrance. Aka tafi can daji. Ya ce suka aje gawan nan a daji, suka sa bindiga, suka dinga harbin gawan nan fa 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 da bindiga. Ya ce bayan sun harbi gawan nan, ba iska. To talaka ya gaza samun wannan. Sannan yanzu a wayi gari hikima ta zo ma ɗan adam, talaka ya gane zai ɗan samu rana daga Allah. Ita fa wannan rana fa da Allah ya bamu don mu samu natsuwa da ita.
To, ko kuma fa shi kanshi kwanan ba shi ya sunan shi dan farantin ake sa.
Farantin da ake samu na
Ba wai fa kyauta aka ba, ta a ce to gwamnati bar ta ba ku shi kyauta, ai so sai ku rinka Sai ya kai ba
Sai ya kai da kuɗinka. Ka zo ka manna, ka roki Allah ya kawo rana. Ita dama tana nan. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunul qadim. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamara wal laylu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbahun. Ita rana ta nan tana kaiwa da komowanta, hanyar ta daban, hanyar wata daban.
Wannan fa kamar a ce ne fa ba a yi maka titi ba, kana bin turbaya da sauransu.
To.
Wai sai a ce kuma a kafa toll gate a ce kan ka Amma aka maka kwalta da sauransu, to amma ba baka nufin ba abin nan ba.
Sai ka biya. Daga arzikin Allah na tatso wannan rana take yawo, Allah ya kawo masa nasa gane cewa za a iya samun alkhairi. Aka tatso ranar nan tana ba da ni'ima a jikinta muna samu. Sannan a cewa kuma wai gwamnati.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin na Shahara Talk Show wanda ake gabatar da shi a wani tasha tamu ta Tauraro Arewa TV, wanda ni Al'amin Sali nake gabatarwa. Jama'a, mun gode da shawarar da kuke bamu da bibiyanmu da kuke yi, da muna ganin saƙonninku kuma ko da wani lokaci kuma muna karanta. A ci gaba da aiko mana duk wani abu da ake buƙata in da mu yi ko mu abin da muga ya ce ya dace muka abin da muka duba muka gani, insha Allahu za mu gyara ko kuma za mu ƙara a kai. A yau ma muna tare da aka makallahu ya Sheikh Mustapha Idris Yusuf, za mu tattauna. Tattauna za mu yau mai zafi ce, sai ma abin da zai zo daga ƙarshe. A kamar da muke ƙara gaya muku da yaushe, wanda bai subscribing ba, da Allah ku yi ƙoƙari su yi subscribing so da kada shirin ya rinka wuce su. Sannan kuma muna buƙatar liking da kuma sharing, dan abin da za ku yi shine za ku rinka taimaka mana abin nan ya rinka zo muku ko da lokaci. Duk abin da ake kuma kai ma ka kasance cikin lada din. Sannan kuma mutane sa tambaya game da maganar shi member, ya za su zama member. Ga screenshot nan na saka, ga shi nan mataki mataki mataki, sai mutum ya zaɓi matakin da yake so sai abin nan. Za mu fara mun masu akwai numbers of mutane da muke buƙata ne in sun kai, to Allah za mu fara kawo muku behind the scene da wasu abubuwa da yake sai ku kaɗai, da kuma in shiri ya fito members kaɗai za su fara kallo kafin gama garin mutane su kalla. Mun gode. Malam Akabarkallah.
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sanin mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin na Shahara Talk Show wanda ke zuwa muku daga tashar ta Tauraro Arewa TV. To kamar yadda Alami ne ambata, Mustapha Idris Yusuf sunana, kuma insha Allahu Rabbi za mu kasance tare kamar yadda muka saba. Sai dai kar ku manta da roƙon da yake a kullum da kuma addu'ar da yake muku cewa Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Wannan addu'a ce babba. Albarka kullum kana kiranta, kana roƙonta, idan Allah ya karɓa a lokaci irin wannan sai ga duk ta shafe mu. To Allah ya mana albarka baki ɗaya. Sannan roƙo da ake kuma, kar ku manta da liking, sannan kai subscribing, sannan kuma kai sharing. Insha Allah wannan shine saƙon zai isa inda ma bai tsammani ba, domin amfanar da kanmu da mu da ku baki ɗaya. Allah ya sa mu dace, amin summa amin.
To, yau wanne maudu'i muke da shi?
To, Aminu, batun da za mu taɓo yau, bari mu kalli kafin mu je batun da ya shafi aure ko zamantakewa aure ko tarbiyya da ta shafi zamantakewa mata auren da yadda Allah ya bamu. Bari mu ɗan buɗe batun da ke yawo yanzu a kafafen yaɗa zumunta na sada zumunta cewa gwamnatin tarayya tana ƙoƙarin ƙaƙaba ma al'umma harajin wannan sola da ake ɗan zuƙa na wannan na'ura ta solar system da talaka ke ɗan samu ɗan tire haka, ɗan faifai ya ɗan zuƙo wuta.
Ya dan samu fanka kaɗai, wani ya samu haske, wani ya dan samu dan abin da zai samu tunda wutar lantarki bata samu ba. To wannan batu yana ta yawo, Aminu. Duk da ni na ɗan yi ɗan bincike binciken da ya kamata in yi, in ji shin daga fada shugaban ƙasa kamar yadda ake zargi wani labarin ya fito. To gaskiya ni har yanzu ban samu wata sanarwa daga fada shugaban ƙasa a hukumance wanda ta fito a matsayin cewa wannan doka tana an ƙaƙaba ta ba. Duk da mun ga wani faifan bidiyo da ke yawo da wasu da Lagos, daga wasu mutane masu farar riga haka da wani wando mai ruwan ƙasa da wata mota mai tambari.
Na Eh, sun zo ko gate Eh, har ma sun mana sticker cikin
sun zo wani gida. Eh, suka mana da sauransu. To Aminu, idan wannan labarin kamar da na ambata maka, ni a wurina tukuna labari na kanzan kurege domin bai tabbata ba daga fadar shugaban
Kuma sannan babu wata kafa ta yada labaru mai ƙarfi haka Haka.
tabbatar da shi. Kaga babu. To kaga tunda haka ne ba a same shi ba daga a hukumance ko kuma daga a gwamnatancen babu. To amma Aminu, in ka ji kishin kishin yana yawan fitowa, zai fi iya zama gaskiya ya tabbata.
Sosai.
Idan har yau talakan Najeriya, Aminu, ya gaza samun wasu abubuwan jin daɗi na rayuwa, talakan Najeriya ya gaza more rayuwarsa irin ta baya, talakan Najeriya ya gaza samun wutar lantarki, ruwan sha mai garɗi irin na da. Ka auna shekara 40, 50 baya, kafa kai kake a bakin famfo kana shan ruwan.
Sosai, baka jin wani abu.
Sai dai ka sha tana yanzu, billahi lazi kwa yan kwaɗi.
Da matsatsaku.
Wallahi su aka haɗi a cikin ka, amma tantagare ruwan famfo zaka iya a wancan lokacin ka sha. Ka fahimta? Kar ka manta shekara 40 da wani abu baya, ruwa ake kullawa a leda Santana.
Sosai.
Buy water five one kobo ne ko one kobo?
Eh, haka ne.
One kobo.
Sosai.
Buy water one kobo a kasuwa.
Ba ma maganar pure
Waye san pure water? Ruwa ne ba ka iya shanye ɗaya ba.
To ai shi da quality wannan ruwan famfo shine fa da pure water fa da muke sha yanzu fa.
Za ga wata leda ce a ɗaura ana yawo da ita a kasuwa, kana ana siya mai kuma ga sanyi ana sha.
Sosai.
Shekara 40 da wani abu zuwa 50 baya. Aminu, talakan Najeriya yana cin shinkafa, yana cin duk abin da ya kamata a gidan shi cikin jin daɗi, kifin gwangwani ka siya.
Su Geisha ɗin a lokacin.
Duk ga su nan.
Su
Madara sai da so katan a gida da talaucin ku aji a raba muku, Aminu.
Sile 2.
Kuɗin makarantar da za a bayar ya je makaranta ya kashe a lokacin, ni abin da ake bamu in za mu je makaranta, mu biyar ne, a lokacin sisi ake bamu.
Ya mu haka yawan sisi.
Mu biyar, kowa kobo kobo, kobo 5, ba shine sisi ɗaya ba?
Eh.
Haka ake bamu. Mahaifina ya tafi aikin haji 1980, shekara 46 yau kenan ko, ya tafi aikin haji. Da ya je tafi, ya ɗauko kuɗi ya bamu naira biyar biyar, wannan takardar naira 5 ta yanzu. Ya bamu naira biyar biyar, mu masu zuwa makaranta, kamar mu huɗu da ko mu biyar aka bamu. Na ɗauki naira 5 ɗita, na je na canza, ta bani naira naira guda huɗu, guda biyar kai, naira naira guda biyar ko. Na aje naira 4, na ɗauko naira 1 na canza, ta bani sile biyar biyar guda biyu na takarda. Na aje sile biyar ɗaya, na ɗauko sile biyar ɗaya na canza, ta bani silalla 5. Na canza silallan, suka bani kwabbai sisi da kwabbai koma. Haka ne kuɗi, haka nake ɗaya ka faɗa, ga babana ya tafi Maka, ga ni da kuɗi 5 naira.
Sosai.
Su Aminu, ba a ji daɗin wannan rayuwar ba. Duk yaran da ke ƙaba bayan suna ɗaga kafaɗa suna jin daɗi, ba san rayuwar da aka yi a baya ba.
Sosai.
Ba san komai ba. Yanzu ka ga a wannan zamanin yaro da naira miliyan 1, yaro ƙarami shekara 22 da uku yana da naira miliyan 1.
Ƙasa ma da haka.
Miliyan 1 fa.
Na ce ƙasa da wannan shekarun ma. Wala wala sala wani ko abin da balaga bai ba, ɗan 17, 16.
Miliyan 1, Aminu.
Aha.
Mun je, muka je siyan wani gida a nan Kaduna, wani unguwa da kiranta Dan Mani. Da muka je siyan gidan, wani abokina ne ya siya. Da muka je siyan gidan, sai fili ne muka siya, naira miliyan 1 aka yi murin kuɗi. Mun zauna falon mai gidan, a zauren gidan shaka, ana maganan ciniki, mun kawo kuɗi za mu ba da. Yaron mai gidan sai ya ɗauko takardar gidan zai bamu. Ni ina kusa da shi, yana ɗan cikin duba takarda haka, sai ga an sai filin lokacin naira 30. Sai maza ya ninke. Sai ya jim haka, sai yana raɗan baban, "Baba, ba naira 30 ne fa ga an sa cikin takardar nan." Sai baban ya ce, "Kaka damu, ai ci ai ƙasa ce naira 30 yanzu gashi mu mun saya naira miliyan 1, A lokacin da muka sai filin miliyan 1, akwai wani fili jikin wannan filin, na ce mashi ya haɗa ya sai biyun, ba dan bai da hali, ya ce a kawai rabu da shi. Wata 6 wannan fili na kusa da mu naira miliyan 3.
Ah.
Miliyan 3 an taya ma ba sai da shi ba. Yanzu wurin ya fi ƙarfin miliyan 10.
Hadija.
To Aminu, wa'innan yaran ba su san wacce rayuwar da aka yi a baya ba.
Ina.
Ba su ji daɗin ta ba. To amma a wayi gari yau a ce duk talaka bai samu abin da yake so ba. Ruwan famfo yanzu ba a labarin water board yanzu. Ma'aikatan sun bi sun bi, magana albashi, magana kaza, a lokacin mun bibbi koke-koke, an kashe ta, ba ruwa. Sannan wutar lantarki nan ba a samu, Aminu. Kwana muke cikin dare, ka bar ƙofa ka a buɗe, wani katon banza ya shigo maka gida, ko ya rufe ka da duka, ko ya tsaga ma ɗuwayya da reza, ya firgita ƙwarai daga sai da reza suke yawa barayin, ya samu ɗuwar ka dan keta da ka farka, wayo Allah na, ya ce kai magana ka ji, ya kwashi kayan ka gaban kana kallo, bayan da za ka yi.
Subhanallah.
Bayan da za ka yi, ka dan buɗe ɗaki iska ta shigo, ka dan samu natural ko kutura kuke cin taka. To ba za ta shawo ba natural din ma. Ka ga yara a gida suna tara ma, suna kuraje, suna katan kai, zafi ne yake kawo haka.
Subhanallah.
Billahi allazi la ilaha illahu, idan kashe gidajen mutanenmu, yan uwanmu talakawa masu kwana ciki da falo ciki ɗaya, zafin da ke cikin, Aminu, ba ka iya rayuwa a cikin shi ba.
Subhanallah.
Ba iska. To talaka ya gaza samun wannan. Sannan yanzu a wayi gari hikima ta zo ma ɗan adam, talaka ya gane zai ɗan samu rana daga Allah. Ita fa wannan rana fa da Allah ya ba mu don mu samu natsuwa da ita.
To ko kuma fa shi kanshi kwanan ba shi ya sunan shi dan farantin ake sa.
Farantin da ake samu na
Ba wai fa kyauta aka ba ta a ce to gwamnati bar ta ba ku shi kyauta, ai so sai ku rinka biya.
Sai ya kai da kuɗinka.
Sai ya kai ba ake ba.
Ka zo ka manna, ka roki Allah ya kawo rana. Ita dama tana nan, wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunul qadim, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamara wal laylu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbahun. Ita rana ta nan tana kaiwa da komowanta, hanyar ta daban, hanyar wata daban.
Wannan fa kamar a ce ne fa ba a yi maka titi ba, kana bin turbaya da sauransu.
To.
Wai sai a ce kuma a kafa toll gate a ce kan ka biya.
Sai ka biya.
Amma aka maka kwalta da sauransu, to amma ba baka nufin ba abin nan ba.
Daga arzikin Allah na tatso wannan rana take yawo, Allah ya kawo masa nasa gane cewa za a iya samun alkhairi. Aka tatso ranar nan tana ba da ni'ima a jikinta muna samu. Sannan a cewa kuma wai gwamnatin tarayya, wai ba na tabbatar ba, na gaya maka labari da ya zo na ƙanzon kurege. Wai gwamnati na so ta ƙaƙaba haraji ga dukkan mai sola. Haba Aminu, ai da zaɓe bai mata so ba kenan ai. Ai da talakan da ya san ciwon kanshi ya aje ƙuri'a ma ya daina zaɓe gaba ɗaya ya huta.
A'a, ba shawaran ba kenan.
Barka ji abin da na gaya maka.
Sa ya san dai wanda zai zaba.
Barkaci, ai idan har za a yi maka haka baka iya kuka ba, to gara ka haƙura. To bari in karanta maka dalilin wannan magana. Talakan da kake magana a kan shi a yanzu, kake kumfa baki, bakin kai kana zai yage, gobe za ga shi akan sahu yana zaɓen mutumin da kake cewa yana zalunta shi.
A to ai ya mishi abin nan ne, ka san abin da ake kira biko. To can da ya mishi laifi a baya, to yanzu zaɓi ya zo sai je biko.
Aminu, ba mai Wannan abun sai mutanenmu.
Shine sai ɗauki kuɗi da ya taliya ya bashi.
Muna magana tauraruwar ina ne?
Arewa.
Arewa, muna magana kan arewa ne. Mu gaya mu junan mu gaskiya. Mutanenmu, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah azim. Ku yi haƙuri mutanenmu, yanda ka san kamar dabbobi suke. Aminu, jiyan da ake kashe mu, kalli jihohin da ba mu da zaman lafiya, kalli jihohin da ake kashe ɗan adam kamar ana kashe kiyashi.
Kuma shiru, ba a magana.
Ba a wani mataki da ake ɗauka. Wai yanzu ka duba jihohin nan da ake wannan kashe-kashen, ka kasa ka tsara gobe ka gani, billahi lazi la ilaha illa huwa, kukan da suke cewa ana kashe sun, sai kaga mutane sun bi layi suna zaɓen wanda suke zargin cewa suna gani ba su yi masu komai, ana kashe sun, sai ga suna danna masu ƙuri'a.
To ai ka san ni abin da nake gani, kaman su wayannan 'yan siyasan sun ɗauki abin ne kaman wani game haka, kuma sun san yadda suke buga shi. Ka gani? Saboda sun karanci mutanen ne, sun karanci mutanen arewa.
To ba shine na gaya maka arewa ba, Aminu?
Sun mai da su wawaye ne.
Yanzu ka je kudu ka yi haka gani.
Ina.
Ka take masa haka a kudu. Yanzu ban da lalacewa da taɓarɓarewa da azumin nan, kamar zan yi kuka ina kwance a ɗaki, wai wani ɗan siyasa ya tsaya yana raba rariya, rariya ta tankaɗe.
To ka manta waje je yana raba abin nan likafani ne ko?
Aminu, ba ga likafani ba? Ai gara likafani. Wannan ana ma fatan mutuwa ne kawai. Har makara ma an raba.
Eh, har makara.
Can ta matse musu. Amma a wayi gari a ce wai ana raba miki rariya Dan baki san ciwon kanki ba, har da ayyarararararari na samu ta tankaɗe, Allahu akbar, rariyar tankaɗe.
Ba baka abin zaka
Rariya, ba wai an baki rariya da buhun masara ba, da buhun shinkafa da kaza a ce a rariya ce aka baki. Shi dan siyasan gashi ya tsaya da buhun rariyar.
Kai kai kai.
Yana raba, suna kabbara, suna ihu, suna shewa, suna guda rariya. Idan ba arewa ba, ina ka samu wani abin, Aminu?
Amma na ga kamar sun dan fara wayewa fa 'yan No, barka ji abu ne fa ka kwanakin ba akwai wanda ya raba buhun shinkafa fa aka mayar mishi da kayan.
Wayewa ta ina? Ka bari zaɓe ya zo, duk ka bar wannan magana, Aminu. Ba zaɓen yanzu an riga an buga kujen ba, bari zaɓen ya zo ka sha mamaki. Sai ka ji ana kan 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 da waɗanda suke makukan. Yanzu misali nake baka, jihohin nan ka lissafa su a arewacin Najeriya waɗanda suke cikin wannan halin masifar. Muna kallo muna baƙin ciki, ana zubar da jinin uwanmu, a harba mutane, a ƙona gari, a tashe su, su rasa wurin kwana, su rasa yadda za su yi.
A kasa noma.
Ni nan baka tsine ne, uwata baka tsine ya ce, ubana baka tsine ne. Yau inda mahaifiyarta tana Katsina, zan da ita nan ta zauna kusa da ni. Allah ya taimake ni tana Kaduna. Mahaifina har ya mutu yana Kaduna. Ni da Allah ya mun gata ma, ni fa da yanzu ba ina Lagos. Da sai da Allah ya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aminu. La ila Mustafa a Lagos. To ai cikin biza ya ɗaya. Ko in zama ai ban faɗa ba, ai ko? Ai ban faɗa ba. Wallahi tallahi ban faɗa ba. To abin da ya faru shine, mahaifina ya taso daga Katsina za shi Lagos. Me zai tafi Lagos? Almajirancinsu na malamai, ya zaman ciranin shi a can. Iyalan shi ya basu a cikin gida a Katsina. Da ya taso ya taho, akwai ɗan uwan shi a Kaduna. A kuma Kaduna a Tudun Nufawa ta Tudun Wada. A gidan marigayi Alhaji Garba Kwandariya, sanannen mutum ne mai rufin asiri, mahauci ne, babban mahauci. Sai wannan ɗan uwan mahaifin namu ya aika, ƙasa lokacin sai da aika da wasiƙa. Sai aika da wasiƙa ya ce idan malam zai taho ya wuce Lagos, ya zo bai takardar harajin shi. Wannan harajin da muke magana, lokacin ana san harajin da jangali a baya, shi so a mana da shi yanzu. Sai ce ya zo mashi da takardar haraji ya bashi saboda ka a samu matsala. Ka san shi mutumin karkara ya san muhimmancin haraji.
Sosai.
Bari in ƙara maka labari guda. Akwai wani mutum ana kiran shi Roro. Shi Roro mutumin Sokoto ne. Akwai ɗan uwan shi yana zama a gidanmu yana haya a lokacin, ana ce mai Sabo. To ƙanin Sabon shine Roro. Sai Roro ya zo ya kawo ziyara wurin ɗan uwan shi a nan Kaduna. Da ya zo ya gaisa mu ɗan uwa gaisa haka, to ka san mutumin karkara ya ɗan je kasuwa da dare wurin bakin dogo, ya ga inda bakin dogo take. Sai da daddare wajen misalin kamar 12 dare, sai ya ce bari ya koma kasuwa ya ga inda kasuwar take. 12 dare. Kai Roro, shi wan Sabo bai san cewa Roro ya tafi kasuwa ba. Kawai Roro ya kama hanya ya tafi kasuwa. Tinkis tinkis tinkis, ina baka labarin ya zo shekara 30 da wani abu kenan. Yana zuwa bakin dogo sai ya gamu da 'yan sanda, ba kowa. Sai ga 'yan sanda suka ce, "Kai, zo nan." To daga yadda ya ansa, sai 'yan sanda suka gane cewa akwai Hausa, suka gane cewa ai wannan mutum ne na Sokoto. Sai ya ce, "Daga ina kai?" Ce, "Allah da gida nake, ina so in tai kasuwa in dan miƙe kafa." Ka miƙe kafa kasuwa? Eh. Wurin wa zaka je? Sai ya ce shagon yayan shi zashi. Ka je kai me? Wai zai je ne kawai dan ga mutane ya dawo. A yanzu 12 dare? Ya ce eh. Sai ya ce, sai ɗayan wufi ce, me na takardar harajin ka? Kana da takardar haraji? Sai ce yana da ita. Sai ce je ka ɗauko. Sai ya ce to. Tafiya ce daga inda aka ce ɗauko takardar harajin zuwa gidanmu. Tafiya ce aƙalla a ƙafa ya je ya dawo zai kai awa 1.
Da nisa kenan, kusan kilomita 1 da wani abu.
Basakkwacen mutum mutum ne mai gaskiya. Basakkwacen mutum in ya ce maka magana ka ɗauki ta ƙarya ne wallahi.
Sosai.
In ya ce maka kaza, wallahi gaskiya zai gaya maka. Na shehu kenan, dan gaskiya aka yi su. Basakwace zai wuya ka ji ya faɗi magana ya ma ƙarya, gaskiya zai gaya maka. Sai ya ce to, Roro ya kamo hanya, sai ɗan sandan ya gaya masa sauran 'yan sanda, ya ce wallahi zai dawo. Sai wasu yare sai ta ba oga, ya ce wallahi zai dawo, ku ƙyale shi. Ya ce ai mutanen mu ne, bari ku gani. Suna nan sai ce da aikin su can zuwa can 11, wajen 1 dare sai ga Roro ya dawo. Ya zo ɗakin wan yana bacci, ya ƙwanƙwasa ƙofa. Da iyalin shi ba cikin ɗaki ba. Ya ƙwanƙwasa ƙofa ya ce lafiya? Ya ce zai ɗauki abu ne. Bai gaya ma abin da kenan ba. Kawai sai ya buɗe ƙofa ya shiga ɗauko ta, ya ga ta a rati ba wata kusa, sai ya ɗauka sai ya koma bakin dogo.
A kafa ya je wurin 'yan sanda ne, ya je kai musu takardar haraji, ce ga ta ya kawo. Sai ya ce mashi, "Mi a sunanka?" Sai ya ce, "Sunana Rora nake." "Rora kake?" "Eh." "Rora?" "Eh." "Rora shi a sunanka?" Ya ce, "Rora nake." To sai ya duba takarda, sai ya ga wannan sabo. Ya ce, "To ai nan sabo." Ya ce, "Ai takardar ga ta dan uwana na shi ni gata da ɗauko in kawo muku." Ya ce, "Gaskiya ne." Shi to kwanta ya maka bulala.
A.
Billahi lazi suka kwantar da shi, suka zane shi tas. Rudu rudu suke mai 'yan sandan nan, wallahi malam.
Duk da cika alƙawarin da ya je da.
Ai inda a yanzu ne za mu ɗauki matakin da ya kamata, saboda shi gaskiya nuna da riƙon amana, bai kamata su zane shi ba. Ai ba doka a doka ƙasa ta ce wai a kama ka da dare a maka wani hukunci. Wai ɗan sanda ya kama ka da dare, amin, daga ina kake, ya kama ka late hours. Late hours a ina? Kwanaki na taɓa tasowa daga aiki, wata mota 'yan sanda suka kama ni. Hey, park, park, aka tsare ni. From here? Nace daga aiki nake. Ina ID card? Na kalle shi. ID card na menene? Wai kana yawo, wai ina yawo tsakar dare. Nace, kai, tsakar dare? Yanzu ƙarfe nawa aka yi lissafi? Ƙarfe 1:30 na dare. 1:30 shine tsakar dare? An jima da safe ƙarfe nawa za a ce? 11 za a ce AM, 12 AM. Yanzu 12n dare, 1 AM. Muna AM ne yanzu, ba PM ba. Ka ce mun tsakar dare? Ai yanzu da safe nake yawo. Ko kwamfuta ka shiga ka danna ta a ATM, safiya ta gari ya riga ya waye.
Sosai.
Ni da safe nake yawo, ka ce mun tsakar dare. Shine shi yasa kar ka yadda ko kotu aka kai yaro ko wurin hukuma za a kai wani mai laifi, ya samu lauya kamar yadda doka ta ce. Ya tsaya ya bayani, lauyan shi ya bayani, kai ya magana. Saboda ana tambayar mutum ƙarfe nawa aka kama ka, AM ko PM, ba kowa ke gane PM da AM ba.
Eh, sosai.
Sai su ce an kama mu ne a AM. Sai ya ce to ka shiga ƙarfe 2 AM. Kaga 2n dare kenan. To wace doka ce ta ce a kama na fito ƙarfe 2n dare? Wannan sanda ya taba kama ni, wai an ce a kama na dawo ƙarfe, na ce ka kama na akan menene? Wai ina, na ce ni matsayin ɗan ƙasa na gari, na tsaya ina shan iska ina hutawa, na dawo ina hutawa a nan wurin. Ka gane irin magana? Ana kama mutane, Aminu, ana kulle su, ana kama mutane, Aminu, ana ɗaure su ba tare da wata hujja ba. Bari in baka wani labari. Wani ɗan sanda ke gaya min, billahi lazi la ilaha illa huwa, Allah ya gafarta mishi, ya rasu. Mun yi aiki da shi a ma'aikatar ilauci, ina aiki a jihar Kaduna. Ya ce akwai lokacin da yana aikin ɗan sanda. Ya ce sun tafi sun kewaya ranan ba wani abu, ofishi ya bushe, ba kuma ya station. Sai oga DPO ya ce, ya za mu zauna haka, a ɗan kewaya a je patrol.
Babu kasuwa.
Ya ce suka fita suka kamo ƙauyawa, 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 suka tara su can wajen ƙasar Katsina ne. Ya ce suka kamo suka zo suka tara su, aka dinga zuwa beli, aka dinga zuwa beli, aka dinga zuwa beli. Mutum ɗaya ya rage a cell, ba a belin shi ba. Yana zaune a cell, ya ce mutumin nan akwai wani ciwo kamar gyambo haka a kafar shi. Ka san gyambo? Faffaɗan ciwo ne, na san yara yanzu ba su wani gyambo ba. Ciwo ne mai za ga ya faɗi haka, ya cinye ƙori haka.
Eh, da yake yanzu ka san da yake akwai ci gaba ba kamar da ba.
an kakkashe wani abubuwan. To yana da gyambo a kafar shi. Yana zaune a cell shi kaɗai ya rage. Aka ce, kai dan ubanka baka da mai belin ka ne? Ya ce shi bai da kowa, bai san wanda zai kira ba. Aka bar shi ya kwana ɗaya. Ka ji ba? Ya kwana biyu, ba wanda ya zo. Ya ce kwana uku sun shiga ana ɗan kai mai abinci. Kwana uku ya sai gawo shi ya mutu.
Subhanallah.
A cell. Ya ce wallahi Mustapha, hankalin DPO mai tashi, yanzu ya za a yi? Aka yi shawara. Daga cikin station ɗin da abin ya faru, ci ba wanda ya sani. Aka ɗauki gawan da aka sa ta a mota. Ya ce aka tafi da gawa irin a sirrance. Aka tafi can daji. Ya ce suka aje gawan nan a daji, suka sa bindiga, suka dinga harbin gawan nan fa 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 da bindiga. Ya ce bayan sun harbi gawan nan, suka ɗauko shi, suka sa ganye, suka sa shi a motar ta 'yan sanda, suka biyo hanya suna ihu suna harbi. Sun yi ba ta kashi da 'yan daji, 'yan ta'adda, sun yi harbe-harbe, 'yan ta'adda sun kashe mu, ai, ba su yi nasarar kashe su ba, sun kaso ɗaya ciki, ga sun zo da shi. Ya ce suka wuce General Hospital, suka kai, aka yi masu signing cewa a je a rufe shi.
Subhanallah.
Likita ya tabbata ya sa hannu, suka yi suka binne shi. Billahi allazi la ilaha illa abin da ke gami kenan. Ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Ya ce wannan abun ya tsaya mashi a ce daga ranar ya ba aiki. Ya ce daga wannan kai sanadin wani abun kawai gaba zai aiki ba, ya bar aiki. Ya ce suna ji a rediyo ana cike wannan bawan Allah. Ya ce wallahi suna ji. Yan uwan na ta cige shi sai a lahira.
Subhanallah.
Sai a lahira. Sai a lahira. To wai an kama ka late hours. Kalmar kenan, late hours. Na mene?
Ka san akwai wani abu na ko da ke ma'aikacin asibiti ne yake gaya min wannan magana. Ya ce akwai wani accident ne da aka yi.
Haɗari.
Haɗari, sai ya kasance mutane kusan motan duka aka mutu gaba ki ɗaya. Sai aka ibo gawawwakin aka kawo su mortuary. To irin kowa ya zo yana claiming nashi. Sai wani ya zo ya ce shi akwai ɗan uwan shi, ce ɗan uwan shi, eh, waye ɗan uwan? Ya ce ai ɗan sanda ne. Ɗan sanda akwai haƙuri, akwai na kirki, akwai na banza.
Ah, akwai na kirki.
Akwai na kirki su kuma mun san su.
Akwai na kirki.
Akwai abokanan mu sosai da sosai. So haka babu harkar da babu mutumin banza. So haka muna magana ne akan mutumin banza, ba muna lalata aikin ɗan sanda ba ne.
Ai magana na kirki, Aminu. Ni yanzu ina tare da 'yan sanda sama da shekara 30. Ina da aminai, abokai da sauransu, mutanen kirki. Ai magana ka fa na banza ake magana. Yanzu akwai abokina kuma mai gidana ne kuma yayana ne, ana ce mashi MM Bello. Yana Kano. Watan ɗan sanda ne wanda har a yanzu a 'yan sanda ina ganin watan kwaci irin su, kamar wani DPO da aka yi a nan Malali, ana kiran shi Ibrahim Babangida, yanzu yana Ikara. Ka fahimta? Akwai wani DPO da aka taɓa yin shi a wancan Rigacikun, ana kiran shi Gyaɗi-Gyaɗi. Akwai wani nan da ya riƙe Magajin Gari ya tafa ya zama sama sama, ana ce mai Sandamu, Mustapha Sandamu. Ka gane? Akwai wani DPO Yusuf Abdullahi yana a gidan Magajin Gari, zaka DPO ne haka, yana aiki zaka yana Magajin Gari. Akwai su irin su 'yan ɗaka ko 'yan ɗaki ne, ka san 'yan ɗaka da 'yan ɗaki duk kusan ɗaya ne. Shi ma mutumin kirki, su Buhari Bello, akwai manyan 'yan sanda mutanen kirki ne.
Sosai.
Duk mun san su.
Yanzu misali Abdullahi na mutumin kirki ne sosai Na Magajin Gari, eh.
Amma na Magajin Gari ba. Ka duba irin wa'annan mutanen. To amma akwai waɗanda kuma abin da son gaya maka, masu wannan mugun halin na ƙasa ne.
Na ƙasa ne sosai.
To yanzu gashi an samu ƙari, kafin gaji labarin kana ɗari da aka yi, ga ƙarin da aka samu yanzu na 'yan sandan sarauniya constabulary. Idan ka zo kaga ɗan sanda na zare maka ido zai dake ka, constabulary ne. Idan ka ɗan sanda kana shiga station yana so ya kai ma naushi a hanci, ya fasa ma hanci, constabulary ne. Su ma yanzu an samu na ƙwarai, an samu na banza. Abin da na kasa ganewa shine yanzu, Aminu, waye ya ba constabulary damar riƙe bindiga AK-47?
Ah, suna riƙewa?
A ƙwarai da gaske.
A to sai dai in an sa suka yi.
Ɗani ake ba su, shine abin tambayar. Ɗani ne ko aro daga abokan aikin su?
Amma a Dokansu babu ai.
To ka fita titi zaka ga su da bindigogi wallahi. Duk division da suke aiki zaka an fita operation, ni da ido na gani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na sha ganin constabulary da bindigogi a hannunsu.
Subhanallah.
Yanzu constabulary, wani constabulary kwanaki tsayuwar shi ma tsayuwar gwamun jaki yake da ita. Ban san ma ana ɗaukar musaki aikin ɗan sanda ba. Kwanaki ka mai falla mun mari.
A'a.
Daga magana yayi kaza kaza, na kalle shi, ina tashi da safe na tafi ofishin kwamishinan 'yan sanda. Aka yi sa'a baya nan. Har yanzu ban haƙura ba, ina nan sai na zo gaban CP jihar Kaduna. Allah ya ba mu kwamishinan 'yan sanda mutumin kirki, mutumin arziki, wanda ya san darajar mutane, musamman san a zauna lafiya. To ina ƙara kira a gare shi, ire-iren waɗannan yaran da ake ɗauka constabulary suna haɗa kai da wasu 'yan sandan gurɓatattu da muke magana, suna abin da bai kamata ba.
Sosai.
Ci gaba.
Yawwa. To shi abin da wanda yake kula da nan mortuary sai ce musu gaskiya duk gawakin da aka kawo gaba ki babu na ɗan sanda A'a.
a ciki.
Sai suka mamaki, ce to ka san shi ne? Ya za ka ce babu gawan ɗan sanda bacin cewa ɗan uwanmu ne, kuma an mun je tasha an tabbatar ya shiga wannan mota, ga kuma sunan shi a cikin list haka, ga lokacin can shekarun baya Aka rubuta suna haka da sauransu, haka rubuta number wayan Yawwa, eh.
Ana rubuta sunan mutum. Da lambar waya. Da wanda zaka za wani.
Sai ce gaskiya babu gawan ɗan sanda a ciki. Abin ya ba su mamaki. To shine shi da yake sun tafi ne da wani ma'aikacin asibiti ɗaya wani ke abokina ne, yanzu haka yana Katsina. Sai zagaya ya samu shi wannan abu ne, ce da Allah menene sirrin, ya ake kana gane gawan ɗan sanda? Shine sai ga, ba zan gaya masu kallo sirrin ba, wanda yake sai members ne za su ji wannan, ka gani? Amma abin da ya gaya mishi shine za ku ji salin auren.
Eh, na gane.
Yawwa, to wani ke wani abin ne za su ji abin da ya gaya mishi. To ko da ya zo ya faɗi abin, ana ta fara mamaki, ana ta mamaki.
Mamaki.
Ya za a yi a ce duk ɗan sanda, mafi yawancin 'yan sanda in za su abin in za su mutu ake iya gane gawan abin da sauransu. Amma ni ma kaina na ce in Allah da ya kamata in je in binciko aikin, sai kaga aikin jarida ne, ya kamata in samu wani wanda yake abin din Mortuary, tambaye shi gaskiyan wannan magana din.
Mortuary. Wannan zai zama bashi kenan wurin masu
Zai zama bashi insha Allah, ma za mu bincika wannan magana insha Allah, kuma muka sani muka tabbatar To za mu faɗa wa kowa da kowa zai ji wannan.
Za mu faɗa.
Allah dai ya ƙara tsare mu, Allah tsare mana abin ne imanin mu.
Amin. To Aminu, bari in da maka waccan magana ta ɗan sanda mai harbin gawa. Ya ce haka suka dawo suna ta kururuwa hanya, sun yi ba ta kashi, suka dawo, sanadiyar barin shi aiki kenan kawai ta wannan abu. Ya ce ya san shi mai mutuwa ne, me zai an samu Allah ya rasu. Yanzu zaka shi wannan sanin ke baka labari, har ya daina ma ya zama ɗan jarida. Ni da shi muke wannan fili ma wannan labarin. To kaji kan kaman dare, Allah kaɗai ya san wanda ke cunkushe a gidan yari kan kaman dare. To kaga irin wannan matsalolin, Aminu. Yanzu misali, akwai wata rana na ta waƙa da daddare, wajen misalin kamar ƙarfe ko 10 ne, akwai wani DCO da aka taɓa ya Tudun Wada. Shi DCO ne, kamar ma DCO 2 ne. Idan ka kuskura ƙarfe 8:30, 9, kame yake ya kamo wannan ya kulle, ya kamo wannan ya kulle. Haka ake yin irin su. Wani dogo haka da yake Inyamuri ne ma haka, dan uwanmu. Aka zo aka kama jama'a. Wata na shiga station sai ga irin da safe ka ja shigo, irin yana daga kafada, "How many rams do we have in the cell?"
Rams.
"How many rams do we have in the cell?" Sai ka ji sa har sai ya zama musu ma wani abin gadara. "Sir, we have 10, about 10 or 15 rams." Wallahi malam, idan aka tashi fito da mutane, sai ga duk sun dawo daga maulidi, sun dawo daga wuri kaza, sun dawo daga irin lokacin maulidin nan.
Subhanallah.
Ni ne mai magana, ce mishi bai kamata ba. Da daga abin ya yawa, ni na rubuta petition akan shi, aka ce shi a wannan station a lokacin nan. Na koyi mashi alƙawarin Allah da sai ya bar gidan gayu. Bayan wannan an yi wani ɗan sanda bayan shi, aka sake wani ɗan sanda shi ma a gidan gayin, shi ma ya zo matsayin DCO2. Bawan Allah nan ɗan sanda ne mai mukamin constable. Constable kenan ko wanda bai da igiya. Kamar soja ce, private soja. Constable bai da komai.
Wanda ake kira kurtu kenan.
Kurtu. To ya ɗan yi karatu, da ya zame sai ya koma wace hanya, wace tudu, wace wani gangare, sai ga sharar ani ɗaya ya je ya tafi course, sai ga sharar ani ɗaya. Likafa ta ci gaba. Da ya dawo sai ya fara kallon abokan shi, ya ce, "Ku kalle ni da kyau, yanzu ba da ba ne." Ta kansu ya fara.
Subhanallah. Abokan aikin shi.
Abokan shi da suke aminan shi, suke passing out abin nan tare. Su ya fara da su. Ya zo ya zama cikakken mara mutunci.
Subhanallah.
Shi ma kaman shi 8:30, 9 zai ka kawo mutane. Wata ran an kama wasu, sai na je aka kira ni. Tunda kaga mu ana neman alfarma, an kama wani, tunda ana ganin mu da yan sanda muna mu'amala musamman da manyan da sauransu. Sai na je na same shi. Ina zuwa na ce mai ranka da ya daka mun wata tsawa, Aminu. Sai na juya na ce ma su wanda suka zo neman alfarma, ne masa haka. Na ce don Allah su yi haƙuri su tafi, ba zan iya ba. Sai na koma gida. Sai na bar sallahu da Allah duran da aka ya ƙara irin wani abun ni a kira ni. Lokacin ka san muna gari ya waye, duk wannan rahoton muna ɗauka. Amina ka tashi, ina na dawo aiki wajen ƙarfe ko 10 ne ko 11, na kwanta a gida, sai aka kira ni. Aka ce ya daki wata mata aure da ciki.
A'a.
Rana Duka.
Duka? Shi a matsayin mene?
Shago, shagon dan sanda. Akwai shago. Yanzu ba akwai DPO na nan yanzu, duka yake sa da an kai kan ba sa sai ce ai maka bulala 20.
Kawai.
Duka, bulala.
Shi dokan ta bashi wannan dama.
Ni ban san wanda ya bashi wannan dokan ba. Yana na cikin garin Kaduna.
Wala wasu dabbobi ne wallahi.
DPO guda yanzu ana kai bulala, yana nan sai ya sa an zane ka.
Duk ɗan sanda da ke dukan mutane dai haka ne dabba ne.
Ha'a.
Na faɗa.
Duka.
Dabba ne.
Aminu, da bulala za a zo ka ga yara da safe. Akwai abin da za ka yi mutum nasiha. Amma wasu ka ce a samu wani ya zage dinga tafka mai tsabga.
Ba na tsaye da kai ba. Akwai wani abin nan jami'in tsaro a America da na ji yana faɗi, ina kallon abin nan ɗin shi. 'Yan Najeriya ya kamata shi a 'yan Najeriya su daban daban suke. Wallahi da ya aje su ya kama interrogating ɗinsu. Wallahi a tsanake mutane suke faɗan gaskiya.
Tambaya cikin salin alin.
Cikin salin alin. Sai ce sunan ba sa duka, ya ce duk ɗan sanda kai yana duka, duka bacin daƙiƙi ne, bai san aikin shi ba. Daƙiƙanci ne ka zo kana duka mu mutum wai dan ka son ka tatsi bayani a wurin shi. In kai ba so da shakkar ka kake ne ma, saboda kai daƙiƙi ne, baka san me kake ba.
Wani duka fa ke sa ya faɗa wani bai ba. Duka za a sa mutum ya ansa abin da bai wallahi. To yanzu akwai DPO na nan, zan gaya maka shi nan gaba kaɗan, DPO mai bulala. Shine DPO da na je na same shi, yaro baya sallah, na ce mai wannan yaron baya sallah, shekarar shi 26, ya ce, "And so what, Mustapha, in baya sallah?" Wani yana ganin cewa na kai kara ne wurin jami'in da zai taimake ni. Ɗana ne na lura cewa baya sallah, yana ba daidai ba. Na ce mashi yaron nan kaji kaji ɗabi'un da yake yi, sannan ma ranka daɗe baya sallah.
And so what, Mustapha, in baya sallah? And so what? Na kalle shi. Ya ƙara. Na ce, Ubangiji Allah ya jarabce ka da irin haka. Ya kai DPO, Ubangiji Allah don tsarkin sunayensa, Ubangiji Allah ya jarabce ka irin wannan abubuwan. Na gaggaya mashi wani maganganun. Duka na zai kuka mana zai. To Aminu, ire-iren wa'annan masifun suna nan a ƙasa daga wasu jami'an tsaron marasa gaskiya.
Na baka labarin makamanci haka ya taɓa faruwa da ni. Zan ma faɗa, ba zan ɓoye ba. Outpost na abin refinery. Ni lokacin ina zaune a NPC quarters. Sai ya kasance kan cewa ɗan uwana zai zo wuri.
Magana waya ko?
Maganan waya.
Eh.
To shi yaron bai jin magana sosai. Kullum muna ta addu'a da ka san duk a family aka dan samu dan Zakka haka.
zakka.
To sai irin za ga abubuwa a nan kwata saka a yashe kamar a banzace haka da sauransu, eh, kamar ba su da amfani. Shi kuma a wotan shi yana gani sai ya aza kan cewa wani irin kamar an yasar ne haka, ba a damu da shi ba, eh. Kawai ba kawai sai ya je ya nemo da rana tsaka fa, ido ido na gani ido.
Kaga tun anan ba matsala, shi kawai ya zo ya ɗauka kawai ya tafi.
Kawai sai nemo abin da moto kawai a zo abin da ɗauka irin armored cable ne, ya gan shi a cikin kwata a yashe.
An zubar da shi.
An zubar da shi, irin ba ma abin nan ba connecting shi da komai ba. A'a, to security suna ganin haka sai suka biyo su. To su sauran sai suka watse suka gudu da mai motan da wanda ya rako shi. Shi kuma ganin shi yana ganin yana da gaskiya, ai abu an yar ne ai. Yana ganin shi ai a gaskiyan shi sai fi guduwa. Shi yana nuna musu kan cewa ai tsinta ya shi. Sai aka ce mishi ina, sai suka kama suka kawo shi police station na can outpost ɗin nan na abin nan na nan refinery. A'a, sai aka ce wurin wa ya zo, sai ce ya zo wurin dan uwan shi ne a nan quarters. To sai aka kira aka ya mu ne ce to shikenan, barin zo in je in ji ba'asi, in ji me yake faruwa. Ka gane? Kuma in san samu ne ma in ma abin nan ba wai da sunan in ma yi belin shi ba haka da sauransu, in sa irin in san samu ne amma kai shi kotu dan
Ka dai tsaya saboda hukunta shi.
A abun hukunta shi. Ai a ba alkali abin da ya kamata. Wai ina zuwa magana wai sai aka ce wai ni ma wai an kama A'a.
An kama ka, yi mana.
Na ce wata ne ce a kan me wai ai zai zo wuri na ne aikata laifi. Na ce okay. Na ce dokar kasa ta ce in wani zai zo wurin ka, dan uwanka zai kawo maka ziyara, ya aikata laifi a hanya, shikenan kai ma ka zama mai laifi. Ba wai guduwa ya ba, gashi a hannunku.
Baka ɓoye mai laifi ba kuma.
Kuma ba ɓoye shi ne ba.
Baka san ya aikata laifin ba.
Ban san ya aikata ba.
Saboda dan uwanka ne.
Saboda dan uwana ne. Sai in ce to fa, ne ce Allah ga mu gare ka. Ya tambaye ni ID card da sauransu, na ɗauko nuna mishi da sauransu, gashi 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 mu tambayoyin da zai mu haka sauransu. Sai ya ce to yanzu ake ci wai in je in ga wani, ga wani can, wani ga wani kamar wani giant haka, wani abu na wai in je in same shi, wani ɗan sanda. In je in same shi, in je in same shi, ya ce to ya ake ciki? Wai zan yi belin kaina. Beli? In ce okay. Sai na ja gefe, sai na buga waya. Tana ba wai an ce ba a sa ni a bayan kanta ba. A nan inda jama'a suke zama din, a nan nake a zaune. Wa amma wai kuma da sunan an kama ni.
An kama ka.
In ce to shikenan. Sai na lokacin sai na buga wa abokin aiki na waya, ka gane shi.
Eh, aminin ka.
Sai ce to gashi gashi gaji halin da ake ciki.
Tunda ka san lokacin na gaya maka ai tunda muna mu'amala da kwamishinan 'yan sanda.
Yawwa. To na dai gaya mishi dai dan saboda gaskiya abin da na shirya musu a nan gurin, na shirya musu rashin mutunci ne, amma kamar sun ɗauko haka din.
Da wasu abubuwa.
Dan zan ji dokan da ta ce dan kuma wallahi na bacin addu'o'i da zan musu, mugayen addu'o'i da zan musu a wurin.
Ana yi dama, ana yi.
A gaban shi zan mishi wannan addu'a.
Eh, ana yi. Shi ne ma wannan DPO ai.
Eh, to shikenan kawai sai har la'asar ta yi, tun wurin ƙarfe 1 har la'asar ta yi. Abin ya ba mamaki. Na ce to zan iya zuwa, na ji an kira sallah, zan iya zuwa sallah? Eh. Abin ya ba wai kuma dan haushi ina zuwa masallacin zamu sallah, wai sai na ga wannan
Wanda ya kama kuɗin shine liman.
Shugaban wurin wai kuma shine liman. Na ce a sha Eh.
Shi DPO shine liman. OC.
wai kuma shi liman.
Shi ne OC ai. OC ɗin wurin, eh.
Ne na ce wai kuma azzalimi ne wai yake wai abin
Da ka mai sallar da ake da ka tokare shi ka ce Allahu akbar, astaghfirullah, ka tokara mai kai.
Muka dai sallah, na ce in Allah da dawo gida sai na sai dan ba zan bi azzalimi Muka gama muka dawo.
Bai ba, bai ba.
Sai ce to ni ana bata mu lokaci. An ce mu an yi arrest na, ya kamata in gani a bayan Kanta kuma a sani a cikin cell, tunda ai dan wana yana cikin cell din ko a sani a cell kuma mu abin da mu shirya, a shirya mu abin da tafi zuwa abin da kotu kan cewa a rubuta kan cewa dan uwana zai zo wuri na ya aikata laifi, so haka ni ma an kama ni, so haka ni ma na zama cikin mai laifi.
Kanta. Ya fara Eh. Hukunci.
Ai yana jin haka Sai ce ai wai su ba ce sun kama ni ba.
A eh, to shikenan, bari tafi.
Ba kama bai? Eh. Ina iya tafiya yanzu? Wai eh. Shi to shikenan. Na kama hanya, na fito, na shiga moto na, na wuce, na dawo.
An ga ka san right ɗinka ne.
To da na dawo, wai sai aka yi mun waya kuma. Waya magana belin abin nan dan uwana.
Ku riƙe shi.
Sai ce ku kai shi kotu, laifi ya yi. So a kotu za a kai shi. A wai a ba haka ake ba, ai dan uwanka hannunka bai zai ya ka yanke abin
Da na zo Daga ce kuma na zubar da ku ba hannun ba.
Kawai sai na abin nan wala suka tamu waya, ƙarshen ta kawai sai ni blocking. Bayan kwana 2 na shiga cikin refinery kenan, sai na haɗu da wannan OC yake kowa ne.
Eh, OC, shi OC din.
Sai na gan shi a cikin refinery. Muna yin na ga na ga salamu alaikum sanan su. Sai muka za muna gaisa, sai ce ai ka san dan wasan su. Sai ce dan wa dan abin nan dan wana ne, ba da sar mu yake irin wannan abubuwan ba. Ai bai yake ne ce a dole ne abin nan hukunta shi. So aka me da
Ko ban mai su riƙe can.
Ah, to ai dole ma suka ma sake shi, ba kai shi kotun ba. Wai ai su wanda suka kawo shi din wai ba su sake zuwa ba, su aka suka ba.
To ai bai ɗauka ba.
Wai babu Attempt to su kai shi kotu akan mene?
Attempt to.
Ƙarshen takan suka sake shi.
Ba complainant.
Babu complaint, kuma babu magana beli, babu kuma ko sisi. Ka gani?
Aminu, in kana kallon wannan abun, shi wannan ɗan sanda nake baka labari, mai kame ƙarfe 8, mai cin mutunci abokan aiki shi na farko, sai aka kira ni. Ka san ya daka min tsawa daga najin neman alfarma. Sai aka ce mu da Allah in zo, akwai wata mata auriya da ke ta. Na fallo a guje, na sa jeans naka da shirt, t-shirt ce ma a jikina, da ɗauko kamara. An yi ruwa an gama ruwan sama da damuna ne, sai ina zuwa wurin sai ake ban labari. Na tsaya gefe, wata mata ce Bayarabiya a Tudun Wada, irin Hausawan da suka daɗe, Yarbawa ne amma sun daɗe a Tudun Wada, sun zama Hausawa. To ɗanta ya taso da kasan mu Yarbawa muna kai ƴaƴan mu su koyi aiki. Ya taso daga wurin aiki, ya zo a shi ɗan wake ne ma da kafa, zai je ci ya kwanta. 8 zauna tara da ko 9 dare ne kawai sai ya kamo yaron, yaro ƙarami. Sai tsohuwar ta biyo shi, jikanta tana ce mashi bayan labai ka yi haƙuri, sai juna zagin wannan tsohuwar. Yatta mata auren ta ci a baran ka yanzu nan ko ba ta haife ka ai kamar ka zage ta ba, yana ja ko sai kashe ta da mari a gaban mijinta. Ya sa kafa ya tokare ta a ciki. Officer ta faɗi, ta gama koke-koken ta, aka gama labarin ta aka yi, na zo na same ta a wurin tana kuka, sun bar mu Allah. Na ce kun bar mu Allah ina? Aminu, da na yi ɗan sanda irin wannan abubuwan da ake faɗa da ka sha mamaki. Allah ya sa a ɗauke da aikin ɗan sanda.
Amin.
Sai dai ban sani ba ko riga
Na ga wasu nasu sun fi naka ba girma.
Maɓallin zai riƙe min ciki na?
A tela ne fa zai faɗin ka.
Awo to.
Yawa.
Zai auna nugo.
Yawa.
Amma zai fita mun da nan.
Sosai yadda baka tsammani.
Alhamdulillah, masha Allah. Taimaka a samu. Da na zo sai na ce ma ita wannan mata da aka daka ta koma ƙasa ta zauna cikin taɓo. Na ce jiri zai kwashe ki, zaki faɗi, zauna. Ta ce "A, ai ba jiri." Ta talla zauna, jiri zai ɗauke ki, baki sani ba, mu mun ga jirin in ke ni na ga jiri. Ta koma kan taɓo ta zauna ƙasa. Na sa kyamara na ce a ɗaga mi ita. Da mijinta da mamanta da wai suka ɗaga kafaɗarta, aka ɗaga mi ita da ƙyar, ina ɗauka da kyamara. Ana gama ɗauka na ce mata zaki bari, ta ce ai ba ta da ciki. Ta ce wai ga miki baki da ciki, mu mun san akwai ciki. Miji ce a ba. Na ce kai kana hauka ne, akwai ciki, mu tafi asibiti. Billahi allazi la ilaha illa huwa. A ni ma fa Corporal Mustapha ne. Ka san yan sandan ƙasa ƙasa nan sun fi shari. Wai Corporal Mustapha. Muka je na ɗauke su, aka riƙe mi ita, muka tafi asibiti. Kuma aka yi sa'a asibitin da muka je na yan uwana ne Yarbawa. Muka yi kwan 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 kwan, aka buɗe da dare wajen ƙarfe 1 dare. Muka ce, na ce mata mun kawo mara lafiya za ta yi miscarriage. Amma ko ta yi miscarriage ko ba ta yi miscarriage ba, ma'ana ko ta yi bari ko ba ta yi bari ba, gobe da safe muna son mu samu result ɗin barin ta yi bari.
Yawwa.
Corporal Mustapha. Muka zo muka ɗauko ta, za a mun je ba wuta, sai ita 'yar sanda ta fito da fitilar kwai, irin fitilar da mai kwai ɗin nan ko mai kananzir a lokacin nan.
Mai kananzir, eh.
Sai na ce mata tsaya, bara a koya miki yadda ake aikin.
Za mu tsaya a nan, sai wani lokaci in Allah ya kai mu za mu ci gaba. Mun gode, Allah saka da alheri, Allah bar zumunci. Kada a manta da muke cewa kada a manta da liking da sharing da subscribing. Kuma duk comment ɗinku muna karantawa. Addu'o'i ne kuma mana na alkhairi. Mun gode, Allah saka alheri, kuma Allah ya muku. Mun gode, Allah muku albarka gabaki ɗaya. Sai wani lokacin.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.